Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Sama da mutane 200 ne suka dandazo a bakin bankin GT da ke kan titin Zaria Road da ke nan Kano, inda kuma suka yi zaman dirshan a bankin biyo bayan san su basilla ga banza da 'yan Yahoo suka yi, kuma suke zargin bankin bai taɓuka abin a zuwa gani ba. A hannu guda ko masana tattalin arziki na arakanta zabtare kuɗaɗen a matsayin sakaci da kuma yin la'ubadi da bankunan suka yi suka bari 'yan Yahoo suke musu kotse. Za mu leƙa duniyar 'yan rake, inda matasan Sabuwar Gandu suka yi wani gagarumin bikin shan rake, a hannu guda kuma an tafka wata zazzafar muhawara kan batun soke lefe da kayan ɗaki. Za mu ji yadda shi ma aljani Dunguzu ya rikide zuwa siffar akuya yake kuma ɗaukar wata matashiya ke jan takwararo har zuwa gidan gala. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da za mu yaye labulan shirin ne da wani batu da ke ciwo al'umma tuwa ƙwarya. Wato dai batun yadda bankuna ke yin sakaci wajen gogawa abokan hulɗarsu, wato kwastomomi, salalan tsiya. Galiban dai masana sun bayyana cewar yadda ake sacewa mutane kuɗinsu a bankunansu a matsayin sakaci da bankunan ke yi, ya sanya 'yan Yahoo ke yin kutse ke kwashe kuɗaɗen mutane. A wasu lokutan ma wani bincike ya gano cewar ana haɗa kai da ma'aikatan bankin wajen sace mutane kuɗaɗe. Wannan lamari dai ya jima yana cewa mutane tuwa ƙwarya, kuma makamanciyar hakan ce ta faru akan wasu dandazon mutane da suka yi dafifi a bankin GT da ke kan titin zuwa Zaria da safiyar yau, domin dai nuna adawarsu kan yadda suka rinka jin alat ba ƙaƙƙautawa a daren jiya. Wasunsu sun bayyana Inda Ranka cewar suna zaune ba su aune ba sai suka ga alat, wani an cire masa 150,000, wani 90,000, lamarin dai babu daɗi. Ko da yake dai filin Inda Ranka bai ƙasa a gwiwa ba, ya zanta da waɗannan dubin dubata al'umma wanda suka cincirundo a wannan banki na GT, inda suka ƙarin haske kan tashin hankalin da suka tsinci kansu a ciki, inda kuma suka ce za su yi zaman dirshan a wannan banki har sai an bayyana musu matsayinsu.
Na zo ne akan issue na kuɗi na da aka zare mun. Ha kawai ina tashi da asuba zan yi sallah, na ga an cire kuɗi naira 51,000. Na biyo ba a si na ji menene. Sun bani fam na cike na mai musu, wai sai sun je sun tura head office.
Daga jiya dai zuwa shekaran jiya abin ya fara har still yau ɗin nan. Kana da kuɗi account ɗinka kawai suka ji an cire ma 99. Ki dama kuɗin 200 ne sai na transfer 100,000. To kafin na daɗa yi har an cire waɗannan sauran.
Wani bincike da filin Inda Ranka ya gabatar ya gano cewar kusan mutum biyu ne suka yanke jiki suka faɗi, biyo bayan gagarumar illar da aka yi musu na yadda aka sa su basilla gaban za a kwashe musu kuɗi. Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin manajan wannan banki don jin ina aka haihu a ragaya, sai dai ba mu samu dacewa ba. To amma dai galiban matasan sun bayyana Inda Ranka cewar bayan zuwan su wannan banki an ba su fam an ce su cike a matsayin ƙorafi. Yanzu abin da suke jira shine sanin makomarsu. Dr. Abdulsalam Kani masani ne akan harkokin tattalin arziki, ya ce rashin yin katabus da bankuna ke yi kan asusun ajiyar mutane shine ya haifar da 'yan Yahoo ke musu kutse.
Matsaloli da ake da su na na'urorin da bankuna suke amfani da su. Ka je banki za ka ciri kuɗi, sai a ce maka ba sabis, ka jira minti 30, ko ka shiga banki ka tarar da dogon layi wa za a ba da kuɗi kyauta. Kana zaune an ɗiban maka kuɗi baka san waye ya ɗiba ba. Kaga akwai gazawa ta bankuna wajen samar da na'urori ko yin tanaje-tanajen da za su taimaka wajen daƙile ayyukan 'yan 419, 'yan yahoo yahoo.
To insha Allah za mu ci gaba da dakon jin matsayin hukumar gudanarwar wannan banki, za kuma ci gaba da neman Allah ya sa nema rabo ne. Sai dai a yayin da waɗancan al'umma da suka yi dafifi a banki suke ciran tsammanin warabbuka, su kuwa matasan unguwar Sabuwar Gandu wani gagarumin bikin shan rake suka shirya a yau domin dai nishaɗantar da kansu da kuma kaucewa salon nan na kai kuka nita gumi. Wakiliyarmu Asma'u Muhammad Sani ta haɗa mana rahoto.
Matasan unguwannin Kwarin Barka, Tukuntawa Gidan Maza su ne suka shirya wannan gagarumin biki na shan rake. A yayin wannan biki na shan rake, matasan sun bayyana cewa sun shanye fiye da dami 4 cikin santi, kuma matasan sun bayyana wa filin Inda Ranka dalilin su na shirya wannan gagarumin biki na shan rake.
Daga Sabuwar Gandu, Kwarin Barka, Sharaɗa, Mai Dila, duk mun yo gayyata. Wasa namu sanadiyar a martaba masu sai da rake, saboda ko likitoci sun tabbatar da rake na da muhimmanci a jikin ɗan adam.
Cikin wannan gagarumin tawaga ta bikin shan rake har da hakimi, kuma ya bayyana cewa suna ji likitoci na bayyana mahimmancin shan rake ga jikin ɗan adam. Kuma wannan dalili na ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka shirya wannan biki na shan rake.
Hakimin rake gani muka ya dace a shirya a karrama rake saboda kare mutuncin sana'ar rake.
To an gaida Ma'u, da fatan ke ma dai an baki dami ɗaya. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A farkon makon nan ne wata sakandare a nan Kano ta shirya wani gagarumin biki, har ma aka tafka zazzafar muhawara game da batun nan na soke lefe da kayan ɗaki ko kuma aka san haka. Wakilinmu Abraman Ado Baba yana da ci gaban labari.
Kowa ya ce wutar kara ta kwana, to shine kwana bai bacci ba. A yau taro ake na Hausawa, don haka Hausa sai ɗan Hausa.
Kaɗan kenan kan wannan muhawara da aka shirya ɗaliban wata sakandare, inda suka shirya ta a matsayin makon Hausa. Wani ɗalibi mai suna Abubakar ɗan aji 5 yayin muhawarar ya ce yin kayan lefe kyautatawa ne ko kuma taimako.
Yin kayan lefe wata daɗaɗɗiyar al'ada ce wacce Hausawa ke gudanarwa a lokacin shirye-shiryen yin aure. Yin kayan lefe yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka nake ganin cewa kada a soke shi. Yin kayan lefe kyautatawa ce da kuma taimako ne. Idan ka haɗa kayan lefe, ka taimaki kanka.
Ita ma ɗaliba Fatima Musa, wacce ta goyi bayan a soke lefe, har ma ta ce lefe shine yake hanawa a aurar da su, ta kuma ƙara da cewa lefe dama asalinsa na sarakuna ne.
Shi lefe ba farilla ba ne, amma shi ke hana samari da dama suna ji suna gani yin aure a ƙasar nan. Lefe ya faro ne sannu a hankali daga gidajen masu mulki, inda suke ƙoƙarin nuna arziki a tsakanin masu sarauta da zarar za su aurar da yaransu. Wannan gasar ta sa suka riƙa ƙoƙarin nuna bajinta da ƙarfin arziki a tsakaninsu.
To an gaida Abraman, yanzu kuma sai yadda masu ruƙiya suka yi ta taɓarza da wani aljani da ya shiga jikin wata matashiya, amma dai ta siffar akuya. Ko da yake dai an ce an yi nasara domin ku an same ta mai yin addu'a, lamarin da ya sanya ba ta sha wahala matuƙa ba. Wakilinmu Ahmadu Salisu Bacirawa Nokiya yana da ci gaban labari.
Wannan aljani ya ce ya samu damar shiga jikin wannan mata ne bayan da ta zo wucewa da daddare ta kuma taka shi, bayan kuma shiga jikinta ne yake saka ta kunci tare da tsanar duk wani nau'in mutane, musamman ma maza. Haka zalika wannan aljani ya ce sautari yakan ɗaukar ta zuwa wasu wurare cikin tsakiyar dare, inda yake maye gurbinta da wata ƙawarsa aljana.
Wanda nake ɗaukar ta ba wanda ya sani shine wani sa'in da daddare daga wajen ƙarfe 1 zuwa abin da ya sama. Eh, amma ita ɗin tana nan wata ake ajiyewa a maimakon ta.
Shi ma a nasu ɓangaren Malam Mai Gida Kacako ya ce sautari akan samu aljanu a wuraren da ake kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikin al'umma.
Duk inda kake jin ana wasa, ba wai iya gurin solo ko gala ba, in dai ana wani kiɗa ko busa ko wani abu mai sautin da zai iya jan hankali har ta kai ga yin barna ko sabon Allah gurin, to lallai zaka samu shedanin aljanu da aljanu a gurin. In ga Suratul Isra, inda Allah yake ma Iblis ta halala, yake ce ka tafi ka ja hankalin duk wanda kake iyawa da sautinka, ka kai musu hari da rundunarka da dakarunka, kuma ka je ka yi musharaka da su, ka yi tarayya da su a cikin dukiya da ɗiya.
To bayan cire wannan aljani daga cikin waccan mata, Mai Gida Kacakon ya sake yin nasarar cire wani aljani mai suna Ismail, wanda ya ce ya shekara 19 ne a jikin wata mata.
To Nokiya, Allah kiyaye. Daga garin Ikko kuma cinkus ɗakin tsimma makarinki sai an koma. ‘Yan sanda ne suka yi wani sojan gona kwanta-kwanta bayan da suka hango shi yana aikata tumbeli. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
An yi karon battan uwar birai tsakanin wani sojan bogi mai suna Jermaine da wasu 'yan sanda da ke aiki a ofishin 'yan sanda na Ipaja da ke Lagos. Tun da fari dai wannan sojan bogi ya yi ƙirarin taimakon ɗan uwansa wajen ƙwatan masa wasu kuɗaɗe da yake bi bashi.
Har ta kai magana ta je gaban 'yan sanda. A can ne kuma ya yi ƙirarin cewa shi mejan soja ne, lamarin da ya sanya 'yan sandan suka girmama shi. Amma bayan da aka gabatar da su a gaban DPO, sai DPO ya nemi da ya gabatar da shaidar tasa ta aikin soja. A nan ne ido ya rena fata. A yanzu haka dai wannan mejan soja na bogi yana hannun 'yan sanda bayan da ƙili ta jawo bau.
To an gaida Zakariya. A nan kuma hukumar tsangayar ilimi ta Al'imamul Bukhari, wato Akademiyatul Imamul Bukhari, wacce take Rijiyar Zaki a kan titin Gwarzo a nan Kano, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, na sanar da al'ummar musulmi cewa har yanzu ana ci gaba da sayar da fom ga masu sha'awar shiga tsarin karatu na difloma. Tsari ne wanda ɗalibai za su koyi addinin musulunci da harshen Larabci na tsawon shekaru 3. Ga mai sha'awar shiga wannan tsangaya zai iya tuntuɓar su a ofishinsu da ke Markazul Imamul Bukhari da ke Rijiyar Zaki kan titin Gwarzo. Ana gabatar da karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi. Mata suna zuwa ne da safe ƙarfe 9 zuwa 12:30, a yayin da maza kuma ke zuwa da yamma da ƙarfe 4 na yamma zuwa lokacin sallar isha. Wannan dai wata babbar dama ce daga raɓasa da al'umma za su samu ilimi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Akwai dai ƙwararrun malamai gogaggu, furofesoshi da daktoci waɗanda suka ƙware suka kuma koyo karatu a ƙasashen Larabawa domin dai koyar da ku darussa na fannin addinin musulunci daban-daban. Domin dai ku gyara addinin ku, ku yi sallah cikin nutsuwa, ku yi hajji cikin nutsuwa, ku kuma karanta Alƙur'ani tartila. Domin dai neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe su akan lambar waya 08032225059. Wannan dai saƙo ne daga hukumar tsangayar ilimi ta Al'imamul Bukhari da ke Rijiyar Zaki. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Sani Alhassan Abubakar. Sani Alhassan Abubakar dai yana fama da lalurar mafitsara, kuma mahukunta asibitin Abubakar Imam Urology suka rubuto masa kuɗi ₦50,000 a matsayin kuɗin da za a masa gwaje-gwaje da aiki. Sai kuma takarda ta Ismaila Ali. Ismaila Ali dai mai shekaru 44 a duniya, shi ma dai yana fama da lalura. Mahukunta kuma a asibitin Murtala suka nemi da a taimaka masa da ₦90,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki a ciki sakamakon lalura da yake fama da ita. Sai kuma takardar wani ɗalibi Yahaya Abdulrahman Hassan da ya samu gurbin karatu a jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil. Wannan ɗalibi da ina neman ku taimaka masa da kuɗin registration har ₦23,000, da fatan za a tara a gaza musu gaba ɗaya. Ita ma dai ma'aikaciyar asibitin Hasiya Bayaran nan wata ta saba aiko da ₦2,000, to jiya ma dai ta aiko kuma saƙon ki ya iso. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki. Allah ya sa ki ɗauka a gidan aljanna da dukkanin masu taimakawa. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki, musamman ma Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.